الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 20 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, 11 ga watan Afrilu, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2023. Ga mu a wannan majalisi, majalisu Anas ibn Malik, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Mai Taya, wanda ke anguwan Makera, gundumar Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna a Najeriya. A ƙarƙashin wannan majalisi na mata, wanda karatuttukan Alƙur'ani mai girma da tafsiri kan gudana a dukkan shekara irin wannan a munasaban wannan wata na Ramadan, ƙarƙashin jagorancin zakakurai na iyaye mata wanda sukan tsaya tsayin daka ba dare ba rana don ganin shirin ya kankama kuma ya tabbata. Shekaru da yawa suna wannan ƙoƙari, kuma tunda suka fara ba su gajiya ba, Sukan samu lokaci mai tsawo suna tara kuɗaɗensu ƙwandala-ƙwandala, mai naira 10, mai naira kaza, wani ya kawo a dunkule, wani ya kawo kaɗan-kaɗan, don ganin an kai ga nasarar shirin. Duka wannan ya faru cikin 'yan shekaru kaɗan. Wannan tawaga ta iyaye mata ƙarƙashin jagorancin ita marigayiya tun a baya, ita ce Malama Khadija Shehu, Allah ta'ala ya mata rahma, sun yi ta fama don a gaya za a kai matakin da wannan shirin zai kai ga ana yaɗa shi domin 'yan uwansu mata a wurare. Tunanin da ya fi wannan faɗi, akwai tunanin sawa a kafa ta TV, akwai tunanin neman fili a gidan rediyo ko da na FM ne. Allah ta'ala bai ƙaddari yiwuwar wa'yancan ɗin ba tukunna, har ya kai ga yau muna cikin shekara 3 ko 4 da fara irin wannan tsari na yaɗawa a kafar yanan gizo. Alhamdulillah, har aka kawo lokacin da yanzu ta ina ta ita ma ta tafi, sauran bayan Allah da ke bayanta sun ci gaba da ɗorawa, kuma suka ayyana shugaba a cikinsu Hajiya Mas'uda, aka kuma ci gaba da yi. Babu abin da ya tsaya. Da sauran abokan aiki suna nan da yawa, lokaci in yayi mun zo ƙarshe duka za a faɗi sunayensu a lokacin da za a rufe karatu. Wannan ƙoƙari nasu abin a jinjina musu ne. Shi kanshi Malam Muktar yana musu jinjina ƙwarai, don yana kallon yadda suke ɗaukar nauyin wannan program ɗin da kuɗi masu yawa, domin a sai data a ɗauki nauyin malam ya zo ya koma. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Yana jinjina ƙwarai, shi ma ya sani, kuma yana faɗi in ya je wani wuri. Abinda yake cewa shine har yanzu bai ci karo da irinsu ba, in dai mata ne masu ɗaukar nauyin saƙo irin wannan, wallahi sai dai maza. Ya ce duk inda yake tsarin nan, ya ce wallahi mata dai bai samu ba da irin wannan zunzurutun kuɗi da za a ce dubbanni, ba maganar ɗaruruwa ba, dubbanni. Wannan abin a jinjina ne. To Allah ya saka musu da alkhairi. Na yi ta kira a wasu kwanuka cewa kakka bari lokacin ya wuce kana da hali baka sa gudunmuwarka ba. Wato shi daɗin addini yana da wani abu. In aka ce zo ka ba da gudunmuwa baka ba da ba, kana nan kuma zaka ga an yi. Shi matsala kenan. Yau da a ce in baka sa ba ba za a yi ba, to da sai ya zama rashin sawanka ya zama ma mutane matsala. A'a, baka yi ba kuma wani me zai yi from nowhere, sai ga wani wanda ko zama karatun baya yi kuma ya kawo gudunmuwa. Haka addini yake. Shi yasa Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. In kun ki taimakon addini, Allah zai musanya wasu su taimaka ma addini, ɗabi'ar su ba za ta zama irin me ɗabi'ar ku. Ma'ana in ku kun yi rowa, su ba za su yi me, su ba za su yi rowa ba. Saboda addinin da aka kira ka taimaki addini, kai iya bakin ƙoƙarinka, abu ne na lokaci. Akwai sanda baka ko baka da shi, in ka yi a da Allah ya san ka yi. To duka da su da suke tsaye wajen tafiyar shirin, da masu ba da gudunmuwa a cikinsu da waɗanda ba su ba, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Za mu ci gaba da karatu a cikin Alƙur'ani mai girma, amma kafin nan, jiya akwai wata tambaya na wata 'yar uwa wadda ta turo a manhaja ta WhatsApp, kuma lokaci ya ƙure a Facebook kai, lokaci ya ƙure, na ce a yi haƙuri in mun zo yau sai mu ji me tambayar. Malam Muktar, mecece tambayar ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akan makalar tambayan ita ce, ta ce ta saba duk shekara tana fitar da zakka, amma sai a bayan
No.
Ta ce ta saba tana fitar da zakka, amma duk sai a bayan ƙaramar sallah. To amma duba da wannan lokaci da ake cikin saratar kusurati, take cewa to za ta iya matso da wannan zakka ta da ita a yanzu. Shi ne take neman ƙarin bayani ga kuma.
No. Farko dai ina mata addu'a Allah ya ƙara irinsu da yawa. In aka samu mutane masu irin wannan Zuciya na tunanin fitar da haƙƙin Allah daga cikin dukiyarsu, haƙiƙa irinsu adadi kaɗan za su iya magance damuwar da al'umma take ciki. Ɗan kaɗan za su magance damuwar al'umma. Aka samu an samu sauƙi da dukiyarsu, an samu sauƙi da irin tausayi da suke da shi. Ina mata addu'a ta musamman, Allah ya saka mata da alkhairi. Abu na biyu, zakka ana cire ta ne idan abin da malamai ke ce ma haulu ya zo. Ma'ana haulu shine idan shekara ta zagayo ana juya wannan mai dukiyarsu. Shekara ta zagayo, muƙaddara shekara ta zagayo ko kuma tana zagayo mata ne a duk watan Shawwal ko a duk watan Dhulqa'da. Kaga irin lissafinta, idan a Shawwal take zagayowa, to ita a Ramadan ta samu wata 11 kenan, bai kai wata nawa? 12 ba. In kuma a Dhulqa'da ne, kaga ita a Ramadan dukiya ta zama tana cikin wata na nawa? Na 10 kenan, ba a kai wata nawa? 12. To amma sai ta kalli halin da al'umma ke ciki, ta iya janyo shi ta yi backdating. Malamai suka ce abin da dama ba a so shine extension, wato ba a so ne a dinga sa shi ya wuce mai lokacin shi. Jawo shi ba matsala ba ne, sa shi ya wuce lokacinsa shine matsalan. Misali, tana zakka a Shawwal, shine shekara ke zagayowa, sai ta ki fitarwa a Shawwal, bata fitar a Zulqa'da ba, bata fitar a Zulhijja ba, sai a me? Muharram. Shine abin da ba a so. In dai ba ƙoƙarin tattara dukiyar ba ne ya ɗebi me lokaci, ila dukiyar na da yawa, akwai wata a can, akwai wata a can, ana ta ƙoƙarin tattara ta, shi ya haifar da jinkiri. Malamai suka ce wannan babu laifi. Amma janyo zakka ta yo baya lokacin ta bai cika ba, babu laifi a shari'a, wannan ya halatta. An samu ma a magabata akwai masu yin haka, a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai masu yin haka. Ku duba babin zakka a cikin Bulughul Maram, za ku ga hadisi ingantacce na sahabbai guda biyu, in ban manta ba, kamar an ce a cikin su akwai Abdurrahman ibn Auf, yana janyo zakkarsa lokacin ta bai mai ba, idan ya ga jama'a na cikin tsanani ko kuma ya ga Ramadana mai tazo, saboda dacewa da falalan da ke cikin watan Ramadan. Wannan babu laifi, Allah kuma ya saka da alkhairi, ya ƙara ma dukiya albarka. Aya ta 9 na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan aya ta 9 a wannan sura ta Suratul Rum, har yanzu Allah ta'ala na magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana labarta masa al'ummun baya a inda ake gwama da abin da ake ce marabt na al'ummar baya da kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka samu wata gaba da aka samu daidaito ko aka samu aiki iri ɗaya, sai Allah ta'ala ya ba kafiran zamanin Annabi misali da kafiran zamanin annabawan da ke baya. Allah ya ce awalam yasiru fil ard, shin wai su kafiran nan da suke kafirce ma da'awarka, ka ce musu in an mutu za a tashi, ba su yadda ba, yunkiruna al-ba'th, suna Musa tashi. Ka ce musu akwai hisabi, ka ce musu Akwai sirati, akwai ma'auni, ka gaya musu akwai wuta, akwai mai aljanna. Wai so me ke damunsu? Shin har yanzu ba su yi tafiya ba ne a bayan ƙasa, su ɗan kama hanya da sunan safara, su bar garinsu zuwa wani gari? Fayanzuru, a hanyarsu ta tafiya sai su sa idansu su buɗe su yi dubi, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen sakamakon al'umman da suka zo kafin su, yaya suka ƙare a garuruwansu. Me ake nufi? Mutanen Makka in sun fita kasuwanci zuwa Sham da Yaman, akan hanyar su ta tafiya akwai garuruwan al'ummar Adawa da al'umman Samudawa da mutanen Annabi Lut wanda aka hallaka, sukan bi ta wurin. Allah ya ba mu labari yake ce mana, wa innakum latamurruna alaihim musbihin. Allah ya ce ku mutanen Makka in za ku je kasuwanci ba kuna wucewa ta garin su ba da safe, ba kuna bi ta garin wayanda muka halaka ba, kuna bi ta garin Adawa mutanen Annabi Hud, kuna bi ta garin Samudawa mutanen Annabi wa Salih, kuna bin garin wato Ashabul Aika ko kuma Almu'tafikat mutanen wane Annabi Lut, sai Ashabul Aika mutanen Annabi Shu'aib. Ai duk kuna bi hanyar ku ce, kuma yanzu ba sa nan an halaka su. Shi in kuka je wucewa fa yanzuru, ba ku dubi kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, ya labarin garin su da kuma su, shin ma'ana suna nan garin na nan? Ai kuna gani. Shine Allah ya ce suna bi da safe, wa innakum latamurruna alaihim musbihina, sai ya ce wa bil layl, kuna bi da safe, haka da daddare ma kukan bi. Afala ta'qilun, ba kwa me hankalta, ba kwa ganin yanzu an yi labarin su ne amma babu su, an halaka su, garin ma ya zama kufai. Idan aka ce ka bi garin wanda aka halaka, garin shi ya zama kufai, sai aka baka labarin abin da ya aikata ya sa aka me ban ji ba, har kai ka garin ya zama kufai. Don Allah, don Allah, ba a taimake ka ba? An taimake ka, domin an nuna maka garin, an nuna maka yadda ya zamo. Yanzu me ake so da kai? Kar ka yi irin abin da ya yi, domin kada abin da ya same shi ya same ka. Kar ka yi irin abin da ya yi, kada abin da ya same shi ya same ka. Bari ba mu misali, kila wani lokaci bil misali tattadhihu al maqal. Laraba suka ce da misali ne zance ya fi fitowa. Misali, sai aka ce kana zaune a Kaduna ko Kano, gari ne yana rayuwa da gine-gine da kasuwanci da hada-hada da kai komo. Sai ka tashi sai aka kai ka Maiduguri, sai aka nuna maka ɗaya daga cikin garuruwan da yaƙin Boko Haram ya dagargaza. Sai aka nuna maka wani bene mai hawa 20, aka ce da benen nan kaza ne, yanzu duk mutanen sun mutu, ka gama an ƙona. Aka nuna maka anguwa kamar girman anguwar Rigasa ta tashi, kuma ka wuce ka gane mai idanka. Ka san cewa gari bai rayuwa sai da ɗan adam. Ya aka garin can ya tashi, dole an kashe, an ƙona, an babbaka, an ruguza, garin ya watse. Da ka gama gani kuma sai aka yi sa'a tafiyanka hadda ɗan gari, in aka zo wuri sai ya tsaye da kai sai baka bayani, ce ka ganan wata kasuwa ce ta kai ceceniya, amma radda suka shigo gaba ɗaya suka ƙona ta, an kashe mutum kaza. Kai haka ka kalla, kun ɗan tafi kamar daga nan zuwa Lakwaja, sai ya ce maka nan jami'a ce, soya ta akai, an ƙona mutane, motoci 70 sun babbake. Ka gani, don Allah, don Allah, za ka yi burin wancan abin ya faru da inda kake rayuwa? Ba za ka so ba ko? Domin ko babu komai abinda aka nuna maka ya ɗaga maka ma. To ai misalin ke, an halaka Adawa saboda kafirci, an halaka Samudawa saboda kafirci, an halaka almu'tafikat mutanen Annabi Lut saboda kafirci, an halaka ashabul aika mutanen Annabi Shu'aib, kazzaba ashabul Hijr al mursalin saboda kafirci.
An halaka kaza mutanen Annabi Musa saboda kafirci. Sai ka wuto ta garinsu, sai ka ga garin ya zama kufai, babu ɗan adam kuma babu gida da ɗan adam ke iya rayuwa. Za ka so wannan abin da ya faru da garin ya faru da Makka? Ko yin shiru? Za ka so wannan abin ya faru da Makka? Za ka so ya faru da Kaduna, Kano, Jigawa, Zamfara, Kebbi, Sokoto, Bauchi, Gombe, Yobe? Kuna fahimtar magana na? Ba za ka so ba. Jayyid. In har ba za ka so ba, to sai aka waiwaya sai aka ce maka kaza suka aikata, shine Allah ya musu wannan jarabawan. Kai kuma kana aikata irin ɗabi'ar, me ya kamata kai makanka? Ka bari. Gudun me? Kada abinda ya faru da su kai ma ya faru. Shine Allah yake ce ma mutanen Makka, wai ku ba tafiya tana sa ku bi hanyar garin Adawa ba in za ku je kasuwanci? Ba kuna tafiya ba ku bi garin Samudawa in za ku je kasuwanci? Ba kuna tafiya ba ku bi garin mutanen Annabi Lut in za ku je kasuwanci? Kuna bi da daddare, kuna bi da safe, idan ku baya gane muku yadda aqibarsu, yadda sakamakon su ya kasance a hannunmu. Suwaye? Min al'umam, su ne al'ummu. Wa hiya ihlakuhum. Me sakamakon nasu? Shine halaka su da aka yi bi iqtisari ilmihim ala hayati dunya. So da su sun takaita ilimin su gaba ɗaya kawai ilimin duniya, allazi addahum, wanda shine ya ingiza su ila takdhibir rusuli, har yasa su suka ƙaryata wane? Manzanni addallina ila al-akhirah, manzannin da ke musu nuni zuwa ga ƙofar da ake zuwa ina? Lahira. Shikenan sai suka takaita ilimin su akan ilimin duniya, babu ilimin Qur'ani, ba na hadisi. Shi yasa nake ƙara emphasis, nake ƙara tabbatarwa, nake ƙara repetition, maimaitawa cewa boko babu ilimin addini hadari ne. Idan ka zauna da dan boko da bai da ilimin addini, yana iya ce maka an mutu ba za a tashi ba. Ba kwa ji na ai, ba na son faɗi suna. Kano ta yi wani mutum da sai da ya zama dakta a ilmi, kuma sai da ya karantar a Bayeron da ake ce ma BUK. Ɗaukan shi kawai aka yi shi Turai, irin courses da ake zuwa, na manta ƙasan ko Rasha ko wani abu. Wallahi yana dawowa Kano, farkon abin da ya samu matsala da shi, ya tafi musulmi ɗan musulma, jikan musulmai, yana rayuwa tsakanin musulmai, amma yana dawowa abin da ya fara denying, sai denying existence of Allah. Shi bai yadda ma akwai wa Allah. Farkon theory kenan. Saboda ya je ya zauna tsakanin mutanen da su ba su yadda akwai wa, shi ma yana dawowa aqidar ta shiga jininsa.
Wannan abin da mutanen Rasha.
Na'am, communist, aqidar mutanen Rasha ba su yadda akwai Allah ba.
Abin da mutanen
Tafiyan shi akwai hadari ko babu? Mu tafiyan shi bata ƙara mana komai ba. Ya tafi musulmi, ya dawo arni. Allah ya ji kan Malam Aliyu Pantami. Yayi karatu a jami'a wadda ake ji da su a duniya sun kai guda bakwai. Harvard University, Oxford University, Cambridge, wanda duk duniya suna daga cikin recognized universities har zuwa PhD sa. Amma ya je ya dawo. Wai kun san kwalin da aka ba Malam Aliyu Isa Pantami ya kwana biyu? Kun san shaidar da aka bashi? Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Cibiyar ilimin tafsiri, cibiyar ilimin tafsiri da fashin bakin Alqur'ani ta Jami'ar Sudan ta kira shi ya zo ya amshi doctorate degree cewa mun jinjina ma a irin salon tafsirinka. Yau kwana biyu da bashi. Cibiya ta ilimin tafsiri da yi ma ƙur'ani hidima su suka kira shi ya ban Najeriya, ya tafi har Sudan ya amso mene? Ya amso doctorate certificate of honor na girmamawa cewa mun jinjina masalan tafsirinka. Jama'a, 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 kar ka yadda kai boko baka da karatun addini, akwai matsala. Gashi nan muna faɗi. Wai me yasa aka halaka wayannan? Saboda sun takaita ilimin su akan duniya. Su da suka sami ilimin duniya ba su da matsala. Alladhi addahum, wanda shi ne ya ingiza su ya kai su ila takdhibir rusuli, har suka karyata wane?
Manzanni. Su kuma manzannin nan addallina ila al-akhirah, su ne masu yi ma al'umma nuni zuwa ina? Zuwa lahira. Addallina me? Ila al-akhirah, masu nuni zuwa me? Lahira. Saboda haka me nake cewa? Wayannan mutane tunaninsu ya takaito akan duniya, lahira ba ta gabansu, ba sa tunanin akwai ta. Shi yasa aka ce za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun. Allah ta'ala ya ce ka gaya musu, ka gaya musu, suna tambaya a idza mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'uthun hawa nuri aw aba'una al-awwalun. Allah ya ce qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Wani wuri Allah yake cewa sun ce a idza kunna 'idhaman nakhira, mun zama kashi ya rube ya rududduge kuma za a tashe mu. Qalu tilka idan karratun khasira, suka ce in ko za mu tashi to da asara za mu tashi, mun san mu ba mu tsina na komai ba. Fa innama hiya zajratun wahida fa idahum bisahira, mala'ika na huri za su gansu a doron ƙasa suna takawa da ƙafansu. Wani wuri Allah ta'ala da ya fushi ya ce ka ce musu qul kunu hijaratan aw hadida, in kun ga dama ku zama dutse, in kun ga dama ku zama ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko duk wata halitta babba a cikin ranku ku zamo ita. Fa sayaquluna man yu'iduna, zan tashe ku ko muku sai kun ce waye ya tashe ku, duk girman ku sai na tashe ku inji Allah. Qul alladhi fatarakum awwala marra, wanda yayi ku tun farko shi zai dawo da ku. Haka Allah ya ce. Saboda yan uwa masu girma, kafirai ba su yadda za a mutu ayi me ban ji ba, ba su yadda za a mutu a tashi ba. Allah ya kyauta. Aqida ce na wanda ba su ma yadda da Allah ba, aqida ce na wanda suke jahilai, ad-dahriyun, masu cewa wa ma yuhlikuna illa ad-dahr wa ma lahum bidhalika min ilmin in hum illa yadhunnun. Suna zato, suna gina addini akan zato da tsammani. A yanzu ma a cikin musulmi akwai masu irin wannan fahimtar. A ta yawa ka ce malam musulmi kuma bai yadda za a mutu a tashi ba, barin gaya maka za ka yadda da ni. Ai musun tashi kala biyu ne. Akwai musu bilisanil maqal, akwai musu bilisanil hal. Kafirai su suke musu bilisanil maqal, sun faɗi duniya ta me taji, har Allah yana musu martani. Mu a cikin mu ana da masu musun an mutu ba za a tashi bilisanil hal. Kamar yaya aikin su ke nuna haka? Me nake nufi? Mutumin da za a ce mishi akwai azaba, akwai rahama, a ce mai akwai hisabi, a ce mai akwai azabar kabari, akwai ni'imar kabari, a ce akwai mala'iku, akwai kaza, amma bai daina aikata mummunan wa, to ai shi ma daidai yake da kafirin da bai dan an mutu za a wa. Kuma ya san cewa mutuwa ba ta ba da notice. Mutuwa ba kaman sa aurenki ba ne a ce nan da wata 6, ko ba haka ba ne? Ba kaman WAEC ba ne a ce nan da wata 8 za mu yi WAEC. Mutuwa ba haka take ba. Mutuwa ba ta ba da notification, ba ta ba da sanarwa, faruwa kawai take yi. Ta faru shikenan. A azumin nan mutum nawa na ji labarin sun rasu ba tare da ciwo ba. Ana tarawihi an rasu, ana shan ruwa an rasu, ana zaune a kasuwa ƙarfe 4 na yamma an yi la'asar yana zaune a kujera aka baya magana, ana matsawa aka samu ya rasu. Ya rasu. ‘Yan uwa masu girma, masu kima, masu daraja, wallahi Allah ya yi mu masu daraja, kar mu yadda mu mai da kanmu makaskanta. Wallahi in ka sake ka kaskanta kanka, ba Allah ba ne ya kaskanta ka, dan shi yayi ka mai daraja. Walaqad karramna bani adam, ya ce na girmama dan adam. Saboda in ka same shi a lahira ya kaskanta, shi ya kaskantawa. Kuma ya ce ni ban bakka haka ba, na nuna maka hanyar da zaka tsira, inna hadaina husabila. Ina ce maka imma shakiran, ga hanyar da zaka bi ka nuna ka gode mana, wa imma kafura, ga hanyar da zaka butulce mana. Kuma ban bakka haka ba, na turo ma 'yan sako. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir wa likulli qaumin had wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut.
An yi haka? Babu. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ya ce ni na yankan ma dan adam hanzari. Rusulan mubashirin wa mundirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah ya ce ni na yankan ma dan adam hanzari, na kimanta shi, na daraja shi, ba zai zo lahira ba ya ce mun ba ai mai wa'azi ba. Saboda idan kaga mutum ya wulaƙanta a lahira, ba Allah ba ne ya wulaƙanta shi, waye wulaƙanta shi? Shi ya wulaƙanta kai shi. Kar mu yadda mu wulaƙanta kanmu, kar mu yadda mu tozarta kanmu, kar mu yadda mu asarar kanmu da danginmu. Qul innal khasirina alladhina khasiru. Allah ya ce ka gaya musu, kun san waye asararru? Sune waɗanda za su yi asaran anfusahum, matsayin me kansu, wa ahlihim, kai sai asaran mijinta tsalele, ya asaran matar shi kyakkyawa, ya asaran ƴaƴansa. Kina gani zaki asaran mijinkin baki hankali ba, saboda me? Baki bi Allah ba, shi kuma ya bi Allah. Ce to kai bawan Allah sai kai haƙuri, kai ka zo ka wuce aljanna, ita ko wuta za ta. Allah ba za a duba ba, ba kamun kafa, ba alfarma. An ana yi da annabi bai gaya ma Fatima ta nemi aljanna da kanta ba, da ta jira alfarma. Ita ce ƴar gidan da za a yi mawa ne alfarma. Babu. Ta isa a yi mata alfarma in ana yi, ta isa, ta kai a yi mata, darajar gidansu ya kai a yi mata, amma babu. Da ana yi ta ya kamata a yi ma alfarma. ‘Yan uwa masu girma, Allah yana gaya ma kafiran Maka, mu ma kuma muna ciki. Me yasa na ce muna ciki? Domin gashi muna karanta, kuma an ba mu tarihi. Ba mu yadda ba ne cewa da aka yi an halaka Adawa? Amsa. Eh, ba mu yadda ba da aka ce an halaka Samudawa? Ba mu yadda ba an halaka mutanen Annabi Lut? Ba mu yadda ba an halaka mutanen Annabi Shu'aib? Duk mun yadda? To in mun yadda, me yasa daga cikin ɗabi'unsu mu muke yin wasu a yau? Mun shirya kenan abin da ya faru da su mu ma. Wannan ai shine tamsul basira, shine shafewar basira. Kanu ashadda minhum quwwa. Allah ya ce ku mutanen Makka da mu a yau, wayancan da muka halaka inji Allah sun fi ku ƙarfi. In ƙarfi ne to sun fi ku ƙarfi, sun fi ku ƙarfi. Ana ba da wani tarihi wanda ban tabbatar da ingancinsa ba. Ana cewa a mutanen da a irin wannan ragowar wa Adawa ɗin, an turo wasu mutane masu ƙananan ƙananan irinmu su je yaƙi wani gari. Suna zuwa sai aka yi dace da wani mutum, shi kuma ya je gona cikin irin ragowar Adawan nan jibga jibga, ga su logaye, ga su katin katin, tafin hannun ɗaya ya kai makera, tafin hannu ɗaya na wani ya kai makera. Gashi a tsaye, su kuma ga su can ƙasa. Da ya lukusa ya gansu, ku ba ce mun zo mu yaƙe ku ne. To sai ya sa tafin hannun shi a ƙasa, sai suka yi ta hawa, su ba su ma san hannu suke takawa ba. Sai da suka mahayewa duka, sai ya ɗauko su haka, ya ce yanzu ku saboda Allah, in ban da ɗamsul basira, ku za ku yaƙe mu, ga ku ‘yan fiyat, ga ku a tafin hannuna ni kaɗai. Sai ce amma ina jin tausayin ku, barin sauke ku, ku koma ku gaya masakin da ya turo ku, ba za ku iya ba. Don mu mutum ɗaya ma in ya tsaya ya tara ƙofar garin shi kenan. Irin wayannan masu girman fa su ne Adawa. Haka ba suke girman su kenan. Su ba ba su amfani da gatari wajen fasa dutse, hannu ke fasa dutsen. Gatari baka ji an ce maka yanhituna minal jibali ba? Fafuka suke yi, fafuka, fafuke dutse. Za ga mutum yana sa hannu yana fafuke dutse. Kumbar shi guda ɗaya ƙarfe ne. Da mazan Adawa da matan Adawa duk iri ɗaya ne. Shi yasa da Allah ya nike su sai ya jefa mana tambaya, ya ce fa hal tara lahum, a garinku ka ga ragowar irin su? Wani ya taba zuwa kanansa ya ga wani ba'ade guda ɗaya? Kila akwai a Zamfara, akwai a Sokoto, Malami akwai a Maiduguri? Ba su. Me ake so a bamu bayani anan? Cewa duk ƙarfinsu ba su gagariwa Allah ya nike su. Kuma ma barka ji abin mamakin Allah. Kila ka ce tunda yana da girma a ce igwa za a samu ko tanka a ɗurmo mishi bom sai ya watse. Wallahi ba haka aka yi ba. Da abin da ya fi komai sauƙi aka halaka su. Allah ya ce mene? Kadzabat adun fa kaifa kana azabi wa nuzur. Yace adawa sun ƙaryata annabi Hudu, sun ce ba manzo bane, duk saƙon da ya kawo musu daga Allah ba su bi ba. Fa kaifa kana azabi, ka nemi labarin yadda azabata ta kasance a kansu, wa nuzur, da gargaɗin da aka yi musu kafin a musu azaba. Ya Allah, me ya faru? Yace ka shirya ji? To ya Muhammad saurara, inna arsalna alaihim rihan. Allah ce iska, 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 rihan sarsaran. Jama'a, iska ko laku-laku, kusa mai laku-laku irin wanda in ta zo wucewa ba za ka ɗauka ba guguwa ba, kai ka ɗauka guguwa. Guguwa ita ake ce mata fal'asifati asfa. Al'asf shine arrihu shadid. Wannan ko sarsaran arrih wanda take ba ta da wani ƙarfi ma za ka raina ta. La ilaha illallah. Da ta zo mai ta ringa yi tanzi'un nas, ta dinga raba mutane daga inda suke. In ta shiga cikin mutum ta ya mutsa mai ciki, ta ɗaga shi ta maka dawa da ƙasa, magana ta ƙare. An gama. Bayan an gama tara su ga sunan, Allah ta'ala kawai ya ɗebe su ya watsar da su a wani wuri, gidajensu ya zama kufai. Duk girman iska ta halaka su. Da aka je Samudawa, mai Allah ya ce tsawa ɗaya, tsawa, duk yawansu tsawa. Suratul Haqqa, fa amma Thamud fa uhliku bit-taghiya, kadzabat Thamud bin-nuzur faqalu abasharan minna wahidan nattabi'uhu inna idhan lafi dalalin wa su'ur aw ulqiya adh-dhikru alayhi min bainina bal huwa kadhabun ashir. Suka ce ma annabin Allah kai makaryaci ne. Allah ran shi ya ɓaci, yace annabi na ne makaryaci, sayalamuna gadan. Wallahi bazan daga musu kafa ba, gobe gobe ta yi nisa sai sun gane waye makaryaci. Kafin ai azaban Allah ya yi haƙuri ya jure, sai ce bari za mu yi musu wani abu, inna mursilun naqati me za mu aiko wata taguwa. Sun ce suna son aya. To Salihu ka dai matsa, to yanzu abin da muke so da kai, in kana so mu yadda da kai, yanzu nan mu ga wata taguwa, wata taguwa, wata raƙuma mace mai nono, da Allah mu ganta mana da Allah. Allah ya ce inna mursilun me naqati fitnatan lahum, kuma ta fito ta dutse, za mu turo ta inji Allah fitna dan ta jarabce su, ta zama jarabawa. Fartaqibuhum, kai in ta bayyana ya kai Hudu, fartaqibuhum, kai musu muraqaba, kai monitoring, ka ga ya za su yi da ita. Wastabir, ka samu juriya, kai haƙuri. Wa nabihum, ka ba su labari, wannan raƙuma akwai condition, akwai sharadi. Annal ma'a qismatun bainahum, ita za ta ringa zuwa tana shanye ruwan rafin garin gaba ɗaya, ita kadai. In ta sa baki za ta kwalkwale duka rafin, kuma da rafin ake rayuwa. Amma tana gama sha zuwa 12 na rana ko ƙarfe 11 na rana daga safe, za ta zo gidan kowa ta tsaya, sai ya tatsi nono ya cika drum. Kafin ta je gidan makoci nonon ya taru kaman ba mai ba, kaman ba ɗiba ba, saboda daga Allah take. Saboda in ta zo yadda za a yi tsarin, tana da sha yau na rafi, gobe kuna da sha, ku kuɗi ba yau, ita gobe ta sha, radda ta sha kuma za ta ba ku nono. An fara suka ce kai da Allah mu ba mu yadda ba, kana shirme ne, duk sihirin Salihu ne. Allah ce okay, ba ku ga ce a kawo takuwa ba, ta zo amma za ku mun tsiya, to billahi lazi ba na ɗauka. Ran nan sai suka ce mu kashe ta mu ga abin da zai faru. Fanadaw sahibahum, sai suka kira wani mutumin su, suka kira mene? Eh, suka kira wani mutumin su. Shine kadzabat Thamud bi taghwaha idhin ba'atha ashqaha. Dan iskan gari wanda yafi kowa zama shugaban yan ta'adda. Ashqa ashqa ummati Thamud. A garin yafi kowa zama dan iska, dan ta'adda na ƙarshe. Ana ce mai maƙuddaru. Jama'a me zai faru? Ƙaddararre.
Fanadu sahibahu, suka kira shi, fata'ata fa'aqar, yazo ya ta'addanci ya soke ta. Ana soke ta kuma dama Allah ya ce wala tamassuha bisu'in, ku ƙyale ta ta wuce, kada wanda ya taɓe ta da cutarwa. In kuka taɓa raƙuman nan kuka cutar da ita, sai kun ga fa ya'khudhukum mai azabun, wallahi azaba mai radadi sai ta same ku. Kai faqaruha, sai suka soke ta inji Allah. Fa asbahu mene nadimi, sai suka koma, wallahi da mun sani ba mu soke ba. Allah ta'ala ya ce ni ba amur rashin kunya, ba amur renin wayo. Me ya ce musu? Sai ya ce musu idan akwai miyar dage-dage wanda aka soya a cinye ta kafin kwana 3. In akwai wata kaza da aka soya a cinye kafin kwana 3. Akwai wani aure da aka yi ba a tare ba, a tare kafin kwana 3. In akwai wanda ba a daura ba, a daura kafin kwana 3. Kuna ji ai? Allah ya ce iya kwana 3 ya rage muku a duniya. Wala sun ɗauka wasa ake yi. Ukun na faruwa, tsawa ƙwaya ɗaya, rugugugugu, kowa ya bushe. An gama labari ya kare. Irin wani mutane garuruwan suna nan, in ka bar maka zaka je su Sham, garuruwan su suna kan hanya. Shi yasa Allah yake ba mutanen Makka labari a wancan lokaci, kuna bi ta garin, kun ga yadda muka yi musu, kun ga mun halaka su. Ba za ku ɗauki izini ba, ba za ku ɗauki izna ba, ba za ku ɗauki wa'azi ba daga gare su, ku bar ɗabi'u irin nasu, kada abin da ya same su kuma ya me. Allah ya ce sun fi ku ƙarfi, ashadda minhum quwwa ka'adin wa Thamud, kama adawa da wa samuda, wa atharu al-ard, kuma sun kasance suna horon ƙasa, wato ma'ana suna raya ƙasa, suna raya ƙasa, ay harathuha, su noma ta, wa qallabuha liz-zar'i wal gharas, su juya ta liz-zar'i domin shuka, wal gharas da kuma dashe. Allah ya tanaja musu hanyoyin rayuwa da yawa. Wa amaruha akthara mimma, sun raya ƙasa fiye da yadda ku mutanen Makka kuke rayawa, inji Allah. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da mene? Hujjoji adh-dhahira na fili, allati tu'addihim ila fahmi al-akhirah, wanda zai kai su zuwa ga fahimtar ina lahira. Duk da wannan bayanan fa abau, sun ki su bi gaskiya, lima yarawna min fawaidid dunya, so da abin da idan suke nuna musu na roman me duniya, allati tafutuhum bil iman, wanda suna gani wai in sun yi imani wannan abin zai kubuce musu. A yau akwai mutanen da zaka ga sun ƙi yin imani ne wai saboda wani matsayin su na duniya kada su rasa shi. Misali, ke me yasa ba za ki bi Allah ba? Sai ce saboda muƙaminta, kar ta rasa muƙaminta. Kai sarki, me yasa ba za ka musulunta ba? Kai ya rasa sarautar shi. Kai mai kuɗi, me yasa ba za ka musulunta ba? Sai ya ce maka mai gidana da nake samun arziki ta hannunsa kristan ne, in na musulunta zan daina me? Ban ji ba, zan daina samu. Saraka yanzu shi saboda dan mai gidan shi kirista ba zai mai ba, shi ma ba zai musulunta. Ke me yasa ba za ki dinga sa hijabin musulunci ba, kina yawo tsirara? Idan na sa hijabin musulunci ba za a ga kyau na ba, irin mutanen da ke tsaida na a hanya suna bani 50,000, 100,000 suna ɗauka na, ba za su ganni ba. Ba gane karatun ba. Saboda na fi son in ci gaba da matsewa, ina tsayawa a kwalta ina juyi, ana ɗauka na, ana ban 50, ana ban 100. Sunanki abin tausayi. Duk wanda ya ɗauke ki ya baki 50, ya baki 100, ya gama tsotse abinda Allah ya sa a jikinki, gobe in kin tsaya in ya ganki ma jan glass zai. So da duk hudan namiji da mace wanda ba na aure ba baya lasting. Ba ku ji ba? Baya lasting, bai zuwa ko ina. Hudar da ke tabbata kadai ita ce wadda aka gina ta akan wane? Akan aure. Da an ce maka na aure ne, gwargwadon the more the days are increasing, the more kwanakin auren na karuwa, the more the love and affectionate is increasing. Haka so da kulawa yake karuwa a cikin mai zuciya. Aure kenan. Kwanakin na gaba ne fa ana ƙara jin begen wa juna. So da tun an ɗauke ki a farko a matsayin saboda budurwantakarki da kamanninki da kike da shi na sabuwar halitta, ana riƙe da ke saboda wannan da tarbiyyar da kika samu a gidanku, za a kai gabar da ba wannan ba ne. Shi budurwantakar da yarantan ta kau, amma yanzu ana ɗauke da ke saboda albarkar 'ya'ya da kika samar, ana ganin alamar imani a tare da su, ana ganin alamar alkhairi a tare da su.
Sai ki ƙara ma kanki wasu ƙusoshi masu ƙarfi na zama a gidan. Ana nan yaran sun fara fitar da baiwansu, ke kuma a lokacin komai ma a jikinki ma ya ma kwanta babu, amma wallahi tallahi a tambaye shi zai gaya miki wallahi yana ƙaunarki fiye da yarinya budurwar da za a ɗauko a bashi yanzu. So da ke an auna an gane waye, ita ko ba a san komai ba, ba a ƙarar ba tukunna. Mace ce da ciki, ba san me za ta haifa, sai ta haifa an gani. Ku dinga gane wannan, ku mata, dinga gane wannan. Kin zo farko saboda shekarunki ne, tarbiyyar da kika samu a gidanku. Yana ganin ki, yana jin daɗin ganin ki, yana morar halittar da Allah ya baki. Za a kai lokacin da wannan halittar za ta kawo don ba ta dawwama. To yanzu menene lasisin zamanki? Shine wannan imanin naki, tarbiyyar ki da kuma ƴaƴan da kika haifa, a ga yadda kike grooming, kike gina su suna zama mutane. Sai zama kullun darajar ki me ake yi? Karuwa. Ana nan wata ran sai ki ce masa, kai yaron ka fa har ya haddace izu 3, ɗazu na gwada masa dan Allah dai, to yazo a gwada. Ana zuwa a jama ya ɗauka, a jama ya ɗauka, addu'o'in shiga bayi, addu'o'in fitowa, addu'o'in cin abinci, addu'o'in bacci. Ah, yaga tarbiyya na ta samun ɗansa. To yanzu shin wahayi aka yi ma yaron? Ai akwai wanda ya koya mai tarbiyyan, waye? Uwar shi ce. To yanzu darajar ki ya ƙara ƙaruwa. A daidai lokacin da duk wancan kamannin naki na farko kuma babu su, babu su. A da kina tsayawa a gaban shi ko rigan mama baki sa ba, yanzu sai kin sa, kin tafi amma baki tafi ba, darajar na ta gaba. Ita ko waccan da jone-jonen da kayan makale-makalen da kayan ɗage-ɗagen ba a lasting. A hanya zai ganta ya kau da kai. In ta ɗaga waya ta kira shi ya ce, ke yar iska, ki daina damuna, ciniki muka yi kuma na biya ki. Kun gane Hausa? Ciniki muka yi kuma na biya ki, daina damuna. Ko arha na ɗauke ki, ai na biya. Ba za ka taɓa jin wannan yaran a gidan aure ba. Bai zama ya ce matar shi ciniki muka yi kuma na biya ki. Babu, babu. Domin bari ga muku, wannan sadakin Allah ya ce a ba da ne kawai, amma wannan sadakin baya siyan mace. A auna kuɗin kuma a auna hidimarta, a auna kuɗin kuma a auna aikinta, a auna kuɗin, a auna fafutukarta. Ko kanin mu gashi a zaune da ya aure ba daɗewa, da kansa yanzu da za a ce masa akwai fatawar a ƙara ba da sadaki, zai ce wallahi in akwai wadata a yi me a ba da, domin ai wancan an gama cinye su, ai sun ƙare. Khairullah ya zo an wahala da shi, wane ne wane ne ya biyo wane ne a kan makalla ko ayan sadakin yana nan. Ai ana ƙara hadda akwati ma a ƙaro. Ana shine maganar gaskiya. Amma ka duba saboda tsarin musulunci, sadakin farko ha a mutu, ha a mutu, ha a mutu.
Wani halin da yake ciki a gwamnati da katifa.
Ka duba ka gani, dubi irin rayuwar yanzu. Da za a ce irin kayan da iyaye suka mace sanda aka wata gidan aure, a ce su kaɗai za a yi ta amfana da su, ana morar su har iya rayuwa, sai an waye gari wata ɗakin ba kaya. Katiba za ta je wani wuri, za ta ƙare, gadon zai koma ƙarfin shi ya ƙare ko ya karye, haka ne kayan amfanin su ma su ƙare, su ma su ƙare. Wanda yake nuna maka daga kayan ma an ƙare, ita ma ai ta ƙara. To amma me yasa bata ƙare ba a zuciyar shi? Saboda ga wasu ababe da yanzu ma suke fitowa, wasu ababen sai lokacin su yayi suke fitowa. Ya ake tararren maka ƴaƴanka, ya ake kula maka da su, ya ake duban maka tarbiyyar su, yaran ta ke ɓaci in suka yi abin da ba daidai ba. Ya za ka samu ya na baki cikin walwala, na ganki kaza, yaron nan ne ya daga min hankali, wai yaron nan bai je makaranta ba, yau mai raba ni da shi a gidan nan. Ai sai ka gode ma Allah. Wanda ba za ta damu ba fa, ko an je ko ba a je ba, sai dai kawai ta ce maka Allah ya shiryar da kai, in ka gani nan gaba ya gani kuma. Ke da ya kamata in ya kwanta da ke da baban ku zo, shi ya riƙe wajen kai, ke ki riƙe wajen wa kafa, ai ta jibga ya ɗauka mala'iku ne akan shi. Yana bacci za a fara kalmar farko da zai buɗe baki, wai wai mala'ika. So ya ɗauka mala'iku ne tunda bacci yake yi. Ku ke da mashi, ku shigo cikin duhu, kar ku bari ya ga haske. Dukan kawai yake ji, bai san masu dukan ba. Dare na yana bacci, mama ta shigo ta sa ƙananan ƙannan suka fita, shi duk bai san me ake. Uban ya shigo da wani itace mai kyau, suka kashe wuta tunda ai su suna ganin shi. Da uban ya same shi tukunna a mazaunai, bab da duka, da ya miƙe ya gane ga duhu. Kaga a duhu ba za ka gano ƙofa ba, Har gwanda ma da ka tashin Allah da annabi ne, kila ka gana nan ne ƙofar ɗakin. To tashi ne wanda duka ne mai ka ko dole a rude. Da ya ce wayo Allah, da ya ƙara jin duka sai ce mama mala'ika, wai mala'ika. Su kuma uwar da uban suka ƙi magana, suka ƙi magana. Duk inda ya sai a mangara shi, ya can sai can ma ya ji duka. Suka ƙyale shi ya fice. Su kuma suka fito bakinsu mai suka wuce ɗaki, kuma ya fice ya yi inda ba nan suke ba. Wai sai gashi ya je na kwankwasa maman shi mai ƙofa. Mama ta ce lafiya? Sai mama wallahi tallahi wasu mala'iku da duka suka mai. A mala'iku kuma to me ya haɗa su da kai? Ko dai aljanin dare? Maman na jin su ne. Mama duba mun bayan nan wurin. Baban yana can zai dariya wanda kai ringa rufe baki. Maman ba ta daure. Bai san su suka yi mai duka ba sai bayan an kwana biyu. Suka ce to kaga irin wannan aljanin masu dukan yara da daddare su ne wanda suke huce ma iyaye mai takaici. Idan aka yi da yaro ya bari bai bari ba, su suke zuwa su ɗauke ma iyaye aiki. Yanzu addu'a za mu yi ta yi kada Allah ya ƙara haɗa ka da su, kai kuma ka daina abin da kake, daga ranar ya zama mutum. Wallahi Allah formula na baku, Allah karki da ke shi yana ganin ki, kuma ki kulla baki kake dariya. Dan zai abin dariya to kake dariya. Duk inda ya mako a make shi, ko kuma a mai wani abu kaman za a kashe shi, ana zuwa sai a shaƙi wuyan ya fara haka, kuma gashi a duhu yana ta ya fara shure-shure, yana tunanin mai mutuwa ne, ya fara kiran uwar, kuma ke kika shaƙin kake daki magana, ki shiru ki shiru kake ce komai, sai ga ya dawo ya daidaita. Saboda abin da nake cewa shine ina magana ne akan mutane suna nan, duk bayanan da za a yi musu game da lahira, wasunsu duniyar nan ita kaɗai ce a me a gabansu. ‘Yan mata na nan duniya ne a gabansu, zaurawa na nan duniya ne a gabansu. Watan ta auri wani mutum a da sana'arsa mai ɗan sauƙi, ana rayuwa haka, ya rasu ko kuma an rabu, sai ta ce wa ai ba zan koma irin gidan da ba. Ai da ban da wayewa ne, ballantana yanzu na zama hajiya turka shi. Waye mai da ke hajiya turka shi? Wannan da kika raina ma wayo a baya, shi ya mai da ke yadda kike. Wai yanzu ita sai ta darje gida, sai ta darje kaza. Mun ji ki darje ba a hana ki ba, amma ki sani Allah ya gama tsara ma kowa irin rayuwar da zai yi. Allah ya gama zaba miki mijinki. Wancan gidan ƴaƴanki kika baro, wancan gidan kuma zaki ma wasu ƴaƴa hidima, ko kina so kuma kina yi ba a godiya, ba dole ba ne ayi. Kar ma ki ɗauka ai na je wani gida na hutu. Ƙarshen ta gidan da kika raina shine gidan hutun, wancan da zaki je ba hutun. Da yawa wasu zaki samu saboda tsabar san duniya auren ma take kashewa, ta matsa ta yi ta fitina. Na san wanda ta ce malam ka ce ya sake nan baka ba zan kashe shi. Ta ce to kai wannan magana tana da zafi, kuma kaga mata yanzu suna kisa. Na bashi misalin guda uku. Ya ce akwai wanda hayan shari'a ake a Najeriya, ɗan manyan mutane ta kashe, uwarta tana ta kare ta, tana ɗaukan mata lauyoyi, tana nan a prison an aje ta a wani wuri mai ɗan kyau, har haihuwa ta yi da wannan da ta kashe, ma'ana da cikin shi a jikinta ta haifa, tana nan da yaron, yaron yanzu yana tafiya, tana nan kuma a prison. Maryam Sanda wanda ta kashe Bulyaminu mijinta, ta soka mai wuka a baya. Na bashi misali, na ƙara bashi wani, na ƙara bashi uku, na ce to kaga ka yi haƙuri, to abin da take da shi wanda ranka yake so akwai wanda take da irin shi. Ka roƙi Allah ya baka matar da ta fita komai. Allah ya yi halitta kala-kala, wata da kake kallanta ƙarshenta Allah ya mallaka mata abin da wannan matan ba ta da shi. Ita ma wannan kana kallanta a ranka ne don ka zauna da ita. Watan Allah ya duba ka ya baka ita, sai ka ce dama ita ce matanka tun farko. Kawai ka roƙi Allah. Yazo ya rubuta takarda, wallahi yana rubutun yana kwalla, yana mika mata yana kwalla. Wallahi bai iya zama a garin nan ba sai da ya bar garin nan ya wata 6. Nace me yasa? Yace malam ina zaune garin nan wallahi tana yawan mun yawo a zuci da ido. Yace ina gudun kada in kasa juriya wata rai in bi hanyar da ko dai zan yi aika aika a kanta.
Gwanda kawai in yi nesa, bana ganin ta, bana jin ɗuriyarta. Sai da ya wata 6 ya samu natsuwa, sai ya dawo ci gaba da harkokinsa. Jama'a, yanzu ya auri wata mata, ɗan dattijai, mutuniyar kirki, mai addini, mai tarbiyya. Ita kuma waccan ta yi auren ta zama abin tausayi, ta zama abin da za ka kawo taimako ka bata. Abin da zai tabbatar maka da magana na, shi nan ya yi aure, ya samu kamar shekara 2 da aure. Waccan ita ta riga shi yin auren, ta samu kamar shekara 3 da aure, ta shiga wani irin gagarumin jarabawa. Sai ga ta tazo da aurenta a can tana neman taimakon wannan mijin nata, wanda ta nemi sai an me taimako. Abinka da zuciyar tausayi, ta zama irin uwarsa. Ce me matsalaki? Ta ce wallahi hatta abinci ba ma iya ci, ba ma iya cin abinci, ba ma iya cin abinci. Ta ce su uku ne, kowace yanzu sai dai dabaranta take yi da ita da 'ya'yanta. Ta ce magana wani ya samo don wani babu, in gari ya waye ce ma juna muke to sai mu bazama mu ga abin da Allah zai yi. Kuna ji yayi? Yanzu ita ne ma take inda zai maida ta ta rabu da aurenta, ya ce kin ganni nan? In kin ga naje lahira kai na akai. Yanzu da Allah za ka iya kama hanya ka tafi lahira? Ai duk yadda aka yi imani da akwai lahira, a ce ma Malam Aminu kama hanya, ya ce in a dai bari lokacin yayi. Ba wani imani da zai sa shi kama hanya ya tafi lahira, zai ce a bari lokacin yayi. To ballantana mu da kila zunubanmu ma sun fi nasu malami ne yawa, tunda shekarunmu ya fi nasu yawa. Ka ce mun kama hanya tafiya lahira, ai da sake. Eh, astaghfirullah, a dai bari lokacin yayi. Allah ya tausaya mana. Ƴan uwa masu girma, duniyar nan ba za ka samu komai a cikinta ba sai abin da Allah ya kaddara ma. Karka yadda ka rabu da lahira wai don gudun kada ka bar wani abu na rayuwa ka kama lahira ka rasa wani abu na duniya. Ba nan al'amarin yake ba. An gama tsara iya arzikinka a duniyar nan, iya abin da zaka mallaka, iya abin da zaka riƙe, iya yawan ƴaƴanka, iya yawan abokananka da ƙawayenki, iya yawan auren da zake, ɗaya ne ko biyu ko uku, iya abincin da zaka ci, iya kuɗin da zaka riƙe, iya rigar da zaka sa. An gama lissafin. Daga radda adadi ya kai, to akwai abin da zai kare. Ba kwa ganin wani abu da zai baka mamaki? Sai ka samu idan arzikin mutum ya zo ƙarshe, sai Allah ya kawo wata ƙaddara sai ta narka wannan arzikin ya lalace, kuma daga ranar ba zai ƙara riƙe komai ba. Sai ka ji an ce tun da ya gobara bai ƙara riƙe kuɗi ba. Allah ya sa daga gobaran ne kuɗin za su me? Za su ƙare. Shikenan. Wani kuma za ka ji an ce abincin shi ya ƙare. In Allah zai sa abincin ka ya ƙare, sai ya ƙaddara maka jinyar da ba za ka ci abinci ba. Shikenan. To abinci kai ba za ka ci ba, kuma daga ranar za ka iya kwana 100 a gaba, abinci dai ba za ka ci ba. Ko a asibiti sai dai kullum ai ta sa maka abinci na oxygen, ana sa maka kaza, ana ta maka ƙarin ruwa, wai dai ka rayu. In Allah ya ga dama ka tara gidaje, in ya ce arzikin ka zai kare, sai ya kaddara maka karayar kasuwa, kai ta sayarwa, sai ka gama sayarwa ka zuba kuɗin su kare, shikenan, kuma Allah ba za ƙara mallaka gida ba. Haka rayuwa take. Hatta ahlakahumullah, har sai da Allah ya halakar da su. Fama kana Allah liyadhlimahum. Adawa da samudawa, Allah ta'ala bai zalunce su ba, bi ihlakihim bi ghairi jurmin, ya ce ya halakar da su ba tare da laifi ba, a'a, walakin kanu anfusahum me yazlimun, su ne dai suka zalunci me kawunan su. Allah ka raba mu da zaluntan kawunan mu. Bi takdhibihim rusulihim, sun zalunci kawunan su ta hanyar me ƙaryatawa ne manzanni. Na'am.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون.
Ubangiji ta'ala ya ce thumma kana aqibatal ladina asa'u su'a. Sannan bayan halakawan sai aqiba ƙarshe na wa'anda asa'u suka munata as-su'a, munanan me ayyuka, suka aikata munanan ayyuka, shine asa'u as-su'a, suka aikata mummuna, aqibarsu ƙarshen su sai ya zamo an kazzabu bi ayatillah, sun samu mummunan ƙarshe ne saboda sun ƙaryata mene ayoyin Allah. Na daga cikin ƙaryata ayoyin Allah, a ce miki Allah ya hana abu ki aikata, ko a ce ya ce ayi ki ki. Allah ta'ala ya ce ya mace ki zama mai kunya, sai kika zama baki da ma aboke sai maza. Kina iya zama tsakanin maza ko yaushe kuna hira, kina dukan cinyansu suna dukan naki, kuna raba earpiece, ki sa ɗaya a kunne shi ma ya sa ɗaya a kunne, kuna jin abu a waya ɗaya, saboda kunya ki ya ƙare babu. Allah ya kira zuwa ga kunya, alhaya'u la ya'ti illa bi khairin. Inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwwati al-ula idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Ba ta da kunya, tana aikata abin da ta ga dama, tana aikata abin da ta ga dama. Kazzabu bi ayati Allah, ta ƙaryata ayoyin wa Allah. Ku lura da yawa in aka tashi da na sani akan munanan abubuwa da ake yi, da na sanin baya yin kyau. Kina da kyanki baki aure ba, kika ta yawo, wannan ya ɗebe ki ya baki yar 2000 ya sai miki wayar 6,000, ya je ya gama saninki a matsayin mace, ki tsirara a gaban shi, ki fito gobe ki kira shi ya ki ɗauka, sai bayan kwana 5 ya ƙara jin yana sha'awa ki, ya ƙara ɗaga waya, ki ce mai ɗan iska, sai yanzu kake kira na, tun yaushe nake kiran ka baka ɗauka. Wance wallahi bana nan ne, tana ya ba ya za ba zan ɗauka ba, to yanzu dai kina ina? Yana zuwa ya ɗan siyo ɗan shopping, ɗan yogurt, ɗan waye, ke kuma makwaɗaiciya, ya jefa yar sabuwar 1000 ya miƙa miki, ce to ya za a yi, an jima zan zo in same ka. Ki tashi ki je ki samai. Kina ta yi kina kallon kaman za ki ɗore. Ana nan ana nan, shi gwargwadon yadda ya kusance ki, gwargwadon yadda yake ta zara mutuncinki, yake ta zara kunyarki, yake ta raba ki da kyan da Allah ya miki, yake ta raba ki da nagartar da Allah ya miki. Sai an yi lokacin da sauran jama'a in sun kalle ki suna ganin rashin nagarta a idonsu. Daga an ganki sai an ga alamar rashin kunya da tsoron Allah. Yanzu kana buƙatar wai sai an ce maka wannan ba ta da kunya ko ba ta da tsoron Allah? Ka bar mata su tafi a gari, ka zauna a gefe guda, da kanka zaka tantance wannan ba ta da kunya. Daga magana da irin ɗabi'arta zaka gane ba ta da kunya, kuma zaka gane mai kunya da kamun kai. Me yasa mummunan sakamako ya kare ma wayancan al'ummun? Saboda kazzabu bi ayatillah. Ana gaya musu ayoyin Allah suna ƙaryatawa, shine alqur'ani. An musu wa'azi ba sa ji, suna zuwa tafsirin Ramadan da an ce ranar sallah an kulla tafsiri, an buɗe sabon ƙofar shedanci. Wasu daga cikin kannanmu ƴan mata tun ran sallah suke fara bankwana da Allah. Ba haka ba ne? Tun ran sallah ake fara bankwana da Allah. Aje a soya kaza, ai dublan, ai cincin, ai donut, ai waye, ai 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 menene gashi nan dai kala-kalan abubuwa, ai meat pepper, a ɗiba a tafi aje ɗakin saurayi. Da shigan mutuncinta sai ta yi tsirara. So da ya riga ya tanaji naira 1000 guda 5 ko 10 da zai bata. Ita kuma talaucin gidansu ya sa ta kasa haƙuri. Shi yasa iyaye mata ku tsaya tsayin daka, wannan bala'in har yanzu ana yi, na yanzu ma ya fi na da haɗari. Kuma ku sani matasan nan da kuke gani wasu su ba su da lafiya, suna saduwa da mata da yawa, ciwo ya kama su. Kar ki saki aiki ta je ta samu matsala. Kuma wannan zinan da kuke gani annoba ce, duk wanda aka yi da ita so ɗaya in ba ya hankali ba ba ta iya haƙuri, ta dinga kai kanta kenan. Ƙaiƙayi yake zaman musu sai sun je an ƙara. Kuma yana cire mu mace shakkan ɗa namiji, shakka ba ta jin girman ɗa namiji. So ku yi hattara. Kuma aka aure ta ba dole ba ne take zama. So da ita ta saba da multiple people, mutane da yawa. So yanzu kuma wanda zai aure ta mutum ɗaya ne. So duk abin da zai raina shi take yi. So da ta zauna da wancan, ta zauna da wancan, ta zauna da wancan. Wannan shine matsalar da ke faruwa. Shi yasa kakka fara ka shiga layin zina. Duk da ta yi zina ta daɗe tana yi, ta zo za ta yi aure, ɗayan abu biyu zai faru, ko dai ba za ta iya zama ba, Don kullum za ta raina mijinta da take zaune da shi. Raini ta fuskoki daban-daban. Ah jama'a, zamantakewan aure da biyan buƙata abu ne da ake yin shi da nishadi, kuma ake yin shi da raina so, ba bala'i ba ne, ba yaƙi ba ne. Ita kuma dalilin ta yi sabo da maza da yawa, to za ta mai da kwanciyan gidan aure yaƙi. Za ta mai da shi yaƙi. Za ta waye gari ita dole sanda take so sai an yi, kuma yadda take so sai an yi, kuma adadin da take so sai an yi. Shi kuma ba irin ta ba ne, so ba zai ɗauka ba. Ƙarshe tun da ba zai ɗauka ba, me zai faru da auren? Ban ji ba. Na baka aiki, ka je angonku ka duba. In dai ka ga yarinya da ta yi zina ta daɗe tana lalacewa, za ga ko ta yi aure, auren bai zuwa ko ina. So da ba wani abu ke sa a sake su ba, mazan ne ba za su iya da su ba, sun fi ƙarfin mazan. So da ita yanzu wani ilimi gare ta na daban wanda shi ba da shi. Wannan shi ne bala'in da yake faruwa, ba a iya zama da su. Amma ka duba da yake aure aure ne, Allah ne ya ce a yi, sai ga mace ta yi aure, ta zauna a gidan mutum shekara 15. Ba za ka binciki zamantakewar da aka yi ba, ba za ka binciki me ke gudana ba, amma za a mutu ko a rabu, ta auri wani kuma ta zauna. Me faru? Saboda sunan wannan aure Allah yana so, sunan wancan mene? Zina, Allah baya so. So ba zai bari wancan ya daraja ya albarka har a zauna ba. Wannan kotun da sunansa aure, kuma yanzu ma aure aka ƙara yi, to sai kaga Allah ta'ala ya daidaita ma kowa yanayinsa da ɗan uwansa, kuma a zauna lafiya. Ba wanda zai je ko ina, shi ba zai kuka da ita ba, ita ma ba za ta yi kuka da shi ba. Ɗan uwa masu girma, mu dinga girmama wa'azi da ake mana. Wayancan sun samu mummunan sakamako saboda kadzabu bi me? Bi ayatillah wa kanu biha yastahzi'un. Har ma an ga musu gaskiya izgili suke yi. An gane ai me suke yi? Izgili. Ai isa'atuhum, wato ma'ana yana daga cikin munin ɗabi'arsu, hiya takdhibuhum bi ayatillah, shine ƙaryata wanda suke ma ayoyin Allah, wastihza'uhum biha, da kuma izgili da suke in an musu wa'azi, ko kaga amma hatta mai wa'azin ma izgili. An yi lokacin da idan muka yi wa'azi, in aka tafi aka faɗi maganan, sai a ce wannan malam ta yarda, ai sai ya halaka ku, matsiyaci sai ya halaka ku. Ba abin da ba a faɗi. In mun wuce muna kafa muna tafiya, sai a kalle ka, sai a fashe ma da dariya. Daga nesan an jiyo ƙaran mashin ɗinmu, ga nan shine shine shine, ga nan. Mun sa wandunan ma daddage, ga nan da wandan shi, sai ka ce ya tsallake kwata. Ba abin da ba a gaya mana ba, ba abin da ba mu ji ba, ba abin da ba mu ji ba. In mun je neman aure, kafin adadin auren mu ya kai haka, nan ma a bi gidajen, a je ana cewa kakku ba su. Me suke da shi, me suka mallaka, me na sama ya ci, balle ya ba na ƙasa. Cok ɗin za ta ci ko biran za ta ci? Ba abin da ba a gaya mana ba. Saboda mutane ba su da tauhidi. Arziki na waye? Ba shi yake badawa ba? Shi yake ba da. Ai wallahi da ƙarfi ke ba da arziki, wallahi mun fi wasu ƙarfi, wallahi mun fi wasu ƙarfi. Dan yanzu daga cikin mutanen da ke da arziki wanda muka fi su ƙarfi, bai kamata su su yi arziki ba idan ƙarfi ke badawa arziki. Mu za a gani a wurinmu. Wallahi idan kazar-kazar da himma da tsayuwa ai abu, in shi ke ba da arziki, billahi lazi la ilaha illa za mu ciyar da kowa. Dan muna da himma, muna da kwanji, muna da kazar-kazar, tafiyar kafa ba ta damun mu, mu kwana muna aiki bai damun mu, mu wuni muna aiki bai damun mu. Wallahi ba shi ke ba da arziki ba. Allah na iya baka ko kana zaune a wuri ɗaya, kuma yana iya hana maka ko kafi kowa sammako. Shi ya rubuta wanda zai bane kawai, ya rubuta wanda zai bane. Allah ya ce Allahu yabda'ul khalq, Allah ta'ala shi ke fara halitta, ayyunshi'u khalqan nas, shi ke kagar halittar mutane. Dukkan mu nan ɗin nan da muke ganin kanmu, Allah ne ya kage halittar mu. Thumma yu'iduhu, kuma in mun mutu zai dawo da halittan. Ay khalaqahum ba'da mautihim, zai halicce su bayan mene? Mutuwarsu. Ma'ana dai ayan nan ta tabbatar da lallai akwai maganan tashi ko? Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu, lallai in an mutu za a me? Za a tashi. Thumma ilayhi turja'un, sannan gare shi za a tattara a koma. Yaushe za a koma? Gobe za mu ji a cikin karatu in Allah ya mana rayuwa. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
A yanzu sai ka ga wani gab da a sha ruwa, sai ga wata ma wani goro ɗan gari a tsakiyar kanta.
Goro.
Za a sha ruwa.
Gauta.
Gauta ta fito mata.
Ga ta budurwa.
Ta budurwa.
Wata yar uwa a manhaja ta WhatsApp take magana, ta ji mun taɓo maganan kunyan yara da yadda suke ta lalacewa, da yadda iyaye ya kamata ku tsaya tsayin daka. Yace to malam, ya kamata a yi magana akan iyaye masu ɗora ma 'ya'yansu tallan nan, musamman a yanzu sai ga dab da magariba yarinya budurwa tsaleliya an ɗora mata abin da bai taka kara, za ta kama hanya ta bi titi, ta bin layi kwararo kwararo, lungu lungu, gida gida, amma bata sayar ba tana cikin tashin hankali. Akwai buƙatar mu duba wannan ababe. An daɗe ana magana akan maganan talla. Ni kula abin da nake cewa, mai talla ta tsina nama gidan, an ɗauke ma baban abincin da ake ci, an ɗauke ma yaron kuɗin makaranta, ba abin da take yi. In ka duba farantin gaba ɗaya sai ka samu abin da ke cikin shi yayi yawa 1,000, yayi yawa 1,000. Kaga yawon tallan nan yana da haɗurra masu yawa, ba a san da wanda ake cin karo ba, ba a san irin ɗabi'un da ake koya a waje ba. Da sauƙi ma har gwanda a ce maka rayuwa tana da tsanani ba yadda aka iya, sai a ce to shikenan wani abu ne da bai wuce ƙofar gida ba wanda za a ajiye a wurin, ana jin ɗuriya, ana jin kaza. In akwai wannan lalura ta rayuwa ke, in akwai wannan lalura ta rayuwa ba ta kamata a ce an kiyaye darajar yaran nan, har na gari ya gansu ya sha'awansu. In yake na yawan nan gantalin tana yawo, abin da jama'a suke kallo kawai shine wannan iyayenta ba su san me ake ce ma rayuwa ba, sun sake ta taje ta lalace. Kuma da makyarkeci ya fi kama akuyar da ba ta da mai kiwo. In kyarkeci ya ga akuya ba mai kiwo ya samu nama. Su daga yaran kina ta yawo ba mai raka ta, babu wani wanda zai ba ta kariya daga bala'in da zai iya fuskanto ta. Komai na iya faruwa. Ko a yi juyan faranti, kayan nawa ne? 1,000, ba ta 2,000. Gobe ma sai ga ta rabo wurin ko zai siya. Irin wannan 2,000 a wurinsa shi akwai su da yawa. Lokacin farko ba zai nuna mata komai ba, ya ƙara yin juye, gobe ma a yi, jibi ma juye, gata ma juye, ana nan sai ki samu juyen da zai biyo baya ba zai ma kowa daɗi ba. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu.
Amma bismillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tambaya na farko tana cewa, malam, mace ce mijinta ya rasu kwananta 10 da haihuwa. To malam, za ta yi idda ko kuma za ta ko ba za ta yi ba? Allah ya ƙara malam lafiya.
Abinda ban gane ba, kwana 10 da haihuwan ya rasu ko kuwa ya rasu da kwana 10 sai ta haihu?
A tambayan kamar ta haihu da kwana 10 sai rasu.
Matar da mijinta ya rasu ta haihu da kwana 10 ya rasu, sai ake tambaya, ba idda za a ce ba, akwai takaba? Ko ba haka ba? Eh, duk da iddan da takaban duk abu ɗaya ne, sai dai suna da wasu ababe a cikinsu wanda suke da bambanci. Akwai takaba a kanta. Akwai mene ce? Akwai takaba a kanta. Da kwana nawa aka ce? Kwana 10 akwai takaba a kanta. Dole za ta yi. Za ta yi kamar sauran matan da ba haihuwa suka yi ba. Mana ita ma akwai takaba a kanta. Yau da a ce ta haihu ne bayan kwana 10 da wa? Rasuwarsa ta faro sai ya rasu da kwana 10, to ta kama takabarta. An gane ai? Misali tana da ciki, sai ya haihu sai ta fara takaba da kwana 10 sai me? Sai ya rasu, ta gama ita. Eh, wa ulatul ahmali ajaluhunna me? An yada'na hamlahun. Na'am.
Wannan take cewa malam, tana mace ce take azumi sai jini ya zo mata saura minti 5 ko 3 ko 1 a sha ruwa. To za ta rama wannan azumin?
Matuƙar rana ba ta faɗi ba sai ta rama. Shine kawai abin lura. Abinda za a yi la'akari da shi, rana ta faɗi, jini ya zo mata rana ta faɗi.
Ba za ta rama azumi ba, azumi ya kai. Jini ya zo mata rana mai bata faɗi ba, wannan azumi ya lalace, sai ta rama na.
Wannan kuma ta shigo masallaci sai ta tarar an yi raka'a uku. Sai ta tarar an yi raka'a uku a masallaci. So yanzu za ta yi raka'a biyu ne sannan ta zaman tahiya, ko kuma guda ɗaya za ta yi, ko kuma ya za ta yi sallanta?
A wannan sallan tana da tahiya guda uku ne. Farko za ta zo da raka'a ɗaya, ta haɗa da ɗayan da ta yi mai ta samu, sai ta zo na ta yi tahiya. Can dama ta yi tahiya da wa liman, to in ta karo ɗaya sai ta yi tahiya. Ana nan daga baya sai ta tashi ta ciko sauran nawa biyu, sai kuma ta zauna mai ta yi tahiya. Haka yi.
A wannan ta yi magana akan a jawo hankalin mata akan haɗa sahu. Za ka ga kowa daga ya zo zai sa da duman shi a inda yake so sai ya ainihin sallah.
Lallai yadda sahu yake ga maza wajibi, haka yake ga mata mai wajibi. Mata maza su yi sallah a cikin jami'i, dole a dinga haɗa kafa ana yin sahu, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma mala'iku sahabbai, ku dinga yin sahu kamar yadda mala'iku ke yin sahu a gaban wa Allah ta'ala. Saboda dole a dinga haɗa kafafuwa ana yin sahu, duka bai ɗaya ne, doka ce iri ɗaya da maza da wa mata. Allah ya samu dace.
Ga wannan mai tambayan ta ƙara dawowa, ko tana neman ƙarin bayani ne ko kuma ban fahimta ba, amma ta ce kamar yadda malam ya bayani cewa idan an kawo kuɗin gaisuwa ba za a fita gurin wani ba. To sai kasance shi wanda ya kawo kuɗin gaisuwan baya kiran waya kuma baya zuwa. To malam, idan ya kasance haka to ya za ta yi?
Maganar rashin kiran waya da rashin zuwa ba dalili ba ne. Ya danganta da irin uzurinsa da sana'arsa. Kila matafiyi ne, ya za ka so ya zo koyaushe? Ɗaya kenan. Cewa bai kiran waya, ai kin san da haka kika karɓa masa ya zama wa mijinki, sai ki haƙuri da abin da Allah ya baki, ki haƙuri da irin wanda Allah ya haɗa ki mai da shi, ko ki zauna ki nuna masa zuciyarki ba za ta ɗauka ba, a canza tsarin. Wannan kawai shine, ai za ki iya sa shi ya canza. Wannan ba kiran waya, wannan dai zan ɗauke shi a babin soyayya ne, ban yadda ba. Gaskiyar magana in baka canza ba ni zan ce a fasa. Shikenan. Amma wannan ba zai baki dama ba dan baya zuwa sai ki ba wani ƙofa mai. To shi wanda ke zuwa daga baya da sunan me? Da sunan ka dinga zuwa kana rage min zafi? In shine rashin kunya ya zo kenan, fitsara ta zo, rashin san Allah ya zo, ƙofar lalacewa ta buɗe kenan. Wannan ba daidai ba ne. Yana nan a mai neman ki, shi aka sani, shi aka nema mai izini. Ba laifi ki ce masa wani ka gyara, bana jin daɗi gaskiya. Tun daga da na amince da kai, zan so lokaci lokaci ka dinga zuwa in fahimci ɗabi'unka, kai ma ka fahimci me nawa. Wannan ba daidai ba ne, sai ya gyara. Amma wannan ba zai baki dama ki amince mu wani kuma ya dinga zuwa ana hira ba. No.
Na'am, wannan ta ce malam mace ce take jini, za ta iya shiga masallaci domin sauraron tafsir ko kuma koyon karatun Alƙur'ani?
Duka biyu ba za ta yi ko ɗaya ba. Za ta zauna a waje a haraba, da ta yi tsarki sai ta shigo ciki. Na'am.
Assalamu alaikum. Wannan ta ce an ce ana addu'a a sallar walha. Don Allah a cikin sallan ake yin addu'an ko kuma bayan an sallame daga sallah?
Sallan walha nafila ce, za ka yin addu'a a cikin sujuda kuma za ka yin addu'a bayan ka ƙare sallah. Duka wurare guda biyu a cikin ta wurin addu'a ne, da sujuda da kuma bayan sallama. Na'am.
Wannan ta ce tana tambaya ne malam, takan ji wani ainihin ƙara daga jikinta yana fita, bata gane cewa ko ainihin iska ne zai ɓata mata sallah ba ko kuma menene. Malam, to in ta haka ta ci gaba da sallanta, sallanta yayi?
Wani abu na fita daga jikinta na ƙara, ba ta iya gane iska ne mai warware alwala har ya ɓata sallah ko me. In ba ta iya ganewa ba, ta yi ƙoƙari ta yi alƙalanci da hancinta wajen ɗaukar wari. In har ta ji, ai ta san ba me, ban ji ba. In ko kawai irin iska ne da kan zama matsala ga mata wani lokaci, sai ka samu iska ya shiga jikinta sai ya fita, to wannan kaga ba mai warware alwala ba ne. Amma wancan in ya bata saƙon da ke warware alwala, ya kamata ta gane ya warware mai alwala.
Wannan kuma take cewa mai naƙuda ne, ruwa yana fita daga jikinta, za ta iya yin sallah a wannan yanayin?
Naƙuda, idan ruwan da ke fita yana sirke da jini-jini, ana ɗaukan shi nifasi. In ko ya zama kawai wani ruwa ne haka ba jini a cikinsa, kuma bai yi brown da zai ɗauki mai kama da jini ba, to ana barin shi a matsayin wani ruwa ne wanda sukan ce mazaki, yakan sauko hakan nan, la'alla dalilin zaki-zakin da ta yi ta sha na mazan kwaila na da sauransu, to gashi nan yana ta fitowa don ya ba yaro wuri ya mai ya sauko. Wannan baya ɗaukan hukuncin nifasi. Amma idan ya zama akwai jini-jini a cikinsa ko brown, to yana ɗaukan jinin mene? Nifasi. Tun daga nan dole a kiyaye daga sallah. Allah ya samu dace.
Na ƙarshe take ainihin neman malam ya taimaka mata da addu'a, tana fama da bashi kuma Allah bai hore mata yadda za ta biya ba, abin yana damunta, take roƙo a sanya ta addu'a Allah ya ba ta ikon biyan bashi.
Bashi bala'i ne kuma bashi musiba ne. Sannan haka yasa annabi ya samar da addu'a. Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Da kuma wa'udhuka min dala'i daini wa qahri rijal. Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga rinjayar bashi da kuma mutane su fi ƙarfi na, bana iya yawo saboda suna bi na bashi. In na biyo nan za su ganni, in na bi can za a ganni, kila ma wata rana nemi wulaƙanta ne a titi. Suraka Allah da ita da duk masu irin wannan musibun, ya Allah ta'ala ka yaye. Allah ya ba da yadda za a yi a biya basussuka kaɗan ko mai yawa. Allah ya ba da yadda za a yi. Allah ya ba da yadda za a yi. Allah ya ba da yadda za a yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.